الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله، سيد الأولين والآخرين، قائد الغر المهجلين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta Juma'a, 18 ga watan 4, miladiya 2025, ya yi daidai da 20 ga watan Shawwal, shekara ta 1446. Insha Allahu, wannan zama zai zama zama na farko da muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana cikin mizan, ya kyautata mana, ya datar da mu cikin abin da yake so kuma yadda da shi. Wannan littafi na Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam na al-Imam al-Qadi Iyad, wanda wannan malami babban malami ne wanda ya rayu a ƙarni na 5 a yankin ƙasashen Maghrib, wanda yanzu ake cewa ƙasashen ƙasar Maroko. Yau da rasuwansa shekara 970 da wani ɗan abu haka kaɗan ya rage cika shekara 1000 da barin duniya. Ya rubuta wannan littafi domin ya yi bayani akan haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin daraja ne da matsayi da ɗaukaka wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani haƙƙoƙi ne ya kamata al'umman nan su cika wajen mu'amalan su da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yana da abubuwan da ya kamata mu duba, ya wajaba a gare mu mu cika na haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan iyaye suna da haƙƙoƙinsu da wajaba ɗa ya cika musu, to haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake shi ne shugaba, ya fi kowa, ya fi komai, min al'abi ahnabal min al'ummi arhamu, ya wuce mahaifi tausayi, ya fi jin kansa, ya fi na mahaifiya. To yau malam sai ya rubuta mana wannan littafi don ya karantar da mu ɗaukaka da matsayi da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A za mu karanta littafin, ba sai mun shiga cikin bayani mai yawa ba. Muna son karatun ya zama karatu ne wanda za mu dinga bin shi gwargwado, ba sai mun cika yawaita shi ba, kuma sai mun wato shiga cikin wasu tafasil masu zurfi na malamai ba, saboda ya zama karatun ya yi daidai da wato muraja'a ga waɗanda suka karanta ko suke ɗaliban ilimi, ya zama kuma matashiya ga waɗanda suke su kuma wato masu saurara ne da bibiyan karatu, wanda dai kowa ba zai rasa rabansa a ciki ba. Muna gode ma Allah kuma muna roƙon Allah ya datar da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sahbihi. Malam, babban malaminmu Imam al-Qadi ya bayan yayi wato yayi bismillah, sai ya fara da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A ƙa'ida idan an yi bismillah sai a yi hamdala, to shi a'a, yakan yi bismillah sannan sai ya kuma mene? Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yawancin mutanen Maghrib haka suke rubutunsu. Ya ce wa sallallahu Allahumma salli ala Muhammadi, ya Allah ka yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa alihi, da alayensa su, da kuma wato sahabbansa, Da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Qala al-faqih, babban malamin fiqh masani yana cewa alqadi, sunansa ana masa laƙabi da alqadi saboda alƙali ne. Al-imam al-hafiz, imam shugaba ne a cikin addini. Al-hafizu babban malami ne wanda suke yake da matsayi mai girma wajen ilimi na hadisi. Idan mutum ya kai wani matsayi a ilmul hadith, akan ce mashi alhafiz, wani mataki ne na ilimi. Sunansa amma gundarin ko laƙabinsa kuma ana masa laƙabi da Abul Fadli, wato Abul Fadli, baban Fadl. Amma sunansa na yanka Iyad, wanda shine Bahaushe zaka ji ya ce Iyal. To wannan Iyal ɗin da ake faɗa, Iyad, suna ne na wannan bawan Allah shi Ibn Musa, mahaifinsa sunan shi Musa Ibn Iyad, kuma kakansa ma sunan shi Iyad. Wato dai shi baban shi ya sa mai sunan kakansa ne, wato shi ya ci sunan kakansa ne, don haka nan sunansa wato Iyad ibn Musa ibn Iyad. Iyad ɗin sunansa ne kuma wanda ya gada daga kakansa. A shi Iyad ɗin nan ana karanta shi da ƙasar da kasara ne a ayin, ba a cewa Ayab ko Uyab, ana cewa Iyad da kasra ne. Al-Yahsubi mutumin ƙabilan Yahsubi ce, wata ƙabila ce, Yahsub wata ƙabila ce da asalinta a ƙasan Yaman ne. To shi asalin ɗan wannan gari ne ko ɗan wannan ƙabila ne, kamar yadda Imamu Shatibi shi ma asalinsa daga nan ne. Rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. Ya ce alhamdulillah, godiya da nau'o'in dukkanin godiya da matattaran godiya gaba ɗaya, lillahi, ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, al-munfaridu bismihi al-asma, wanda shine ya kaɗaita da suna maɗaukaki, shine ya kaɗaita da sunansa al-asma maɗaukaki, wanda sunan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka wato fiye da komai sifa da siffofinsa. Al-mukhtassu, kuma Allah shine wanda yake ɓanta bil mulki, da mulki gabaki ɗaya. Al'azzu al'ahma, shine yake da mulki mafi girma mafi ɗaukaka. Allah subhanahu wata'ala mulkinsa da isansa shine mafi girma, shine mafi ɗaukaka. Sai ya ci gaba da ce mana al-muntaha alladhi laysa dunahu muntaha, shine wanda yake da mulkin da ba yi da ƙarshe. Mulkin Allah bai farko ba ko ba zai yi ƙarshe ba. Shi tun ba komai ba kowa ba komai, shi almaliku ne, kuma kowa zai tafi ya ƙare ya barki kuma almaliku. Allah shi ke da mulkin komai, mulkinsa kuma ba yi da iyaka, iyaka na zamani ko iyaka na adadi ko na wuri, duka Allah subhanahu wataala bai da wannan iyakan. Wato a ce ga iyakan inda iyakan bodan mulkin Allah, babu shi. Ko a ce ga iya zamanin tenuwan mulkin Allah, wannan babu. Allah subhanahu ta'ala shi yana da mulki ne wanda yake ya game kowane zamani, ya game kowane waje, ya game kowane mahaluki. Da Allah subhanahu ta'ala shine mamallakin wannan abu, shine mahaliccinsa, kuma mulkinsa baya karewa. Wala wara'ahu marma, kuma Allah subhanahu wa ta'ala babu wato ma'isa ko iyaka ko matuƙa zuwa ga iya wato iyakan mulkinsa. Allah subhanahu wa ta'ala shine az-zahiru, wanda yake bayyananne ne da ayoyinsa. Duk in ka ga wata a bayyane take, in ka ga rana a bayyane yake, in ka ga tauraru duk a bayyane suke, suna nuna maka Allah da ya halicci kowa da komai. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai na nuna maka Allah ne. Duk abin da zaka kalle shi zaka tuna wannan abin bai kan shi ba, to akwai wanda ya yi shi. To wanda ya yi shi nan ko shine Allah. Kenan Allah bai ɓuya ba a wannan. Allah az-zahiru ne, shi yasa yake huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin. Allah shine awwalu, laysa li awwaliyatihi awwal bidaya wala li huwal akhir, kuma shine al akhir na ƙarshe wanda laysa li akhiriyatihi nihayati, Wanda nihayatu, wanda ƙarshen shi bai, wato bai da ƙarshe, shine na ƙarshen da bai da ƙarshe, shine na farkon da bai da farko, kuma shine az-zahiru, Allah subhanahu ta'ala, wanda al'amarinsa na mulkinsa da halittarsa duka a bayyana suke, ba abin da ya ɓuya. Komai na nuna maka faruwan Allah, komai na nuna maka wujudullahi tabaraka wa ta'ala ne, cewa akwai Allah, shine az-zahiru. Kuma al-batin, Allah subhanahu ta'ala ya ɓuya, kuma an ce shi ne a bayyane, mabayyani ne, to shi kuma ya faku, ya ɓuya. Ya haka? Diddin da diddin kenan, kishiya da kishiya. To sai Allah wannan Allah zahiru ne da ayoyinsa da dalilai da suke nuni zuwa ga Allah, kuma Allah albatin ne bi zatihi, zatin Allah ba wanda kuma yake ganin sa. To dan haka kuma Allah ta wannan fuskar albatin, Allah baɗini ne, yana koyi, ba wanda ke ganin sa. Taqaddusan, Allah subhanahu ta'ala ya wato zama albatin taqaddusan la adman ko udman. Girma ne da ɗaukaka Allah ya sa ba a ganin zatinsa saboda tsarkakan zatin, ba dan babu Allah ba. La udman. Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ya yalwaci komai da rahamarsa, kuma komai Allah ya san da zamansa. Allah yana da ilimin wannan abu. Ba abin da yake ɓuya na halin ɗan adam ko kowace halitta dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Komai Allah ya san da shi, kuma komai Allah ya kwarara masa rahamarsa. Ba inda rahamar Allah bai shiga ba. Shi yasa mala'iku da suka zo za su roƙi Allah, ka san ba wanda ya kai mala'iku kusanci da Allah in ba annabawa da manzanni ba. Ba wanda ya kai mala'iku sanin Allah in ba annabawa da manzanni ba. Da za su roƙi Allah sai suka yi shimfiɗa, suka ce: "Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma." Ya Allah, za mu roƙe ka ne, amma Allah mun san kai ka yalwaci komai da rahama, kuma kai ka san komai fiye da kowa, kai ka san komai, ba abin da ya koya a gare ka. Amma har da haka nan, ya Allah, muna roƙonka, faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka. Ya Allah, ka gafarta wanda suke tuba, wanda suka bi hanyanka. Ka ga mene yana nuna maka? Wai duk abin da zaka gan shi, to akwai rahamar Allah a tare da abin, ko ka gane ko ba ka gane ba. Sai dai matsalar daga kai ne ka fahimci rahamar Allah da ke cikin abin ko ba ka fahimta. Amma duk abin da ka gan shi, to akwai rahamar Allah a cikin wannan abin. Ko mun rintsi ko mun wahala, to rahamar Allah yana cikin wannan wurin, yana tare da wannan mutanen ko wannan halittan ko menene kuma wannan halittan. Hakanan kuma ba wani abu da ya ɓuya cikin ilimin Allah. Komai Allah ya san da shi, komai Allah yana sane da shi, kuma in arzikinsa ne yakan kai masa Allah subhanahu ta'ala da kansa. In kaji Allah ce wala ta'irin yatiru bi janahihi illa huwa min amsalikum ma fassara fi kitabin ce, ko kuma can Allah subhanahu ta'ala yana faɗa wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Duk abin da ka sani, to akwai ilimin Allah. In busasshen ganye ya faɗo, to Allah ya san da wannan ganyen da ya faɗo a dokan daji. Allah ya san da wannan ganyen da ya kakkaɓa ya faɗo a duk dajin da ke duniyar na cikin halittan Allah. Ba wani abu, in ƙwayan abu ne a can cikin duhun dutse ko a cikin ƙasar ruwa, Allah ya san da ita, ya san da wannan ijiya. Wasi'a kulla shay'in rahmatan, wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma. Komai Allah subhanahu wataala ya yalwaci iliminsa, ya yalwaci abin, kuma wato rahmarsa ya yalwaci wannan abu. Wa asbagha ala awliyaihi ni'aman, ya yi zuba, ya kwarara ko ya yi cika ni'imansa ga bayinsa waliyai, su ne muminai. Dukkanin muminai Allah ya cika musu ni'imansa, ya ba su imani, kuma zai ba su aljanna gobe a lahira. Saboda Allah ya cika musu ni'ima, su waliyan Allah. Da ka ji an ce wilaya, ba wani abu ba ne, imani. Daga nan yake, mataki ne na imani, shine kawai wilaya. Duk wani mumini to yana zama waliyi gwargwadon ƙarfin imaninsa da ƙaruwar imaninsa da tafiyarsa cikin lamarin Allah da kiyaye dokokin Allah da nisantan abubuwan da Allah ya haramta da ƙarin ƙaimi wajen ibada da Allah subhanahu wataala. Wannan sai ya zama duk lokacin da ya ƙara matsayi, duk lokacin da ya ƙara tafiya wajen Allah, duk lokacin da ya ƙara wato samun ƙarfi wajen ɗaukaka da wilaya a wajen Allah subhanahu wataala. To shine malam nan ya ce mana wa asbagha ala awliyaihi ni'aman, ya cika ni'imominsa, wato Allah subhanahu wataala ya cika ni'imominsa ga wato waliyansa, bayinsa mu'minai kenan. Amman ya gami masu ni'imar nan gaba ɗaya. Ni'ima kala biyu ne. Akwai ni'imar Allah subhanahu wataala ta duniya, wannan ni'ima ce wanda Allah yake ba kowa da komai. Kaga musulmi da lafiya, kaga wanda ba musulmi ba da lafiya, ni'imar Allah. Allah su ka gani musulmi ya samu wato wani abu da ke buƙata na duniya wanda ba musulmi ba ya samu, ya sha ruwa, wannan ma ya sha, duk ni'imar Allah ne. Wannan ma ya ci abinci, wannan ni'imar Allah ce ta duniya. Akwai kuma ni'imar Allah ta lahira wanda ba wanda Allah bai ba kowa sai mumini, sai wanda ya je ya riski Allah da imani, wannan shi ke samu wannan ni'ima ta lahira gobe. Amma ni'imar Allah ta duniya yakan ba kowa da kowa, ya ba mumini, ya ba kafiri, ya ba wanda yake so, ya ba wanda baya so, ya ba wa mai da'a ga Allah, ya ba wa kafiri mai saɓon Allah, duka Allah yana bashi in dai ta duniya ce. Amma ta lahira baya bayarwa sai ga masoyan Allah, sai ga waɗanda suka zama su ne wato sun mutu da imani kuma suna wato aiki mai nagarta. Wannan shine wato bambancin ni'imomin guda biyu. Allah subhanahu wataala ya ce fihim, haka ne, wa ba'atha fihim, wa ba'atha, Allah subhanahu wataala ya aiko fihim a cikin su mutane, wato cikin auliya illahi din, cikin waliyan Allah, sai Allah ya zaɓa cikin masoyansa, cikin majibintansa, sai ya zaɓi rusulan, manzanni. Ai Allah ya zaɓi annabawa cikin zaɓaɓɓu ne, ya zaɓi annabawa cikin zaɓaɓɓu, ya sake zaɓin manzanni cikin annabawa, sannan ya zaɓi ulul azmi minar rusul cikin manzanni, sannan ya zaɓi sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a duka kuma gabaki ɗaya a cikin waɗannan wato zaɓin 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 zaɓi kenan. To wannan shine bambancin a wato da Allah subhanahu ta'ala yi a cikin matakai shi kanshi na zaɓi. Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi wato muminai gabaki ɗaya, da ya kuma daga ciki kuma sai ya zaɓi annabawa, daga cikin annabawa sai Allah ya zaɓi manzanni, a cikin manzanni kuma sai Allah ya zaɓi guda biyar da suka fi kowanne daraja da matsayi, su ne annabin Allah annabi Nuh, annabin Allah annabi Musa, annabi Isa, annabi Ibrahim, sai shugaban su sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Su ake cewa ulul azmi minar rusul, shine wanda Allah ya ce mu manzon Allah fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ya Rasulullahi, ka yi haƙuri irin kwatankwacin haƙurin da ulul azmi, ma'abuta haƙuri da dagiya da azma a cikin lamari, ma'abuta himma da tsayawa cikin lamarin Allah, waɗannan manzannin guda biyar, to ka yi haƙuri irin nasu, kai ne cikon na biyar ɗin, sai a ce guda huɗu kenan. So wannan shine Allah a nan malam ya ce mana Allah ya zaɓa ya aiko cikin manzanni, ya zaɓi ba cikin aljanu ba ne, ba cikin mala'iku ba ne, cikin mutane ne. Shine laqad ja'akum rasulun min anfasikum, wani manzo ya zo muku mai girma, min anfasikum, cikin mafi darajan ku da ɗaukakan ku, shine ma'anan min anfasikum. Manzon da ya zo muku to ya fi kowanne daraja a cikin ku wurin nasabarsa da wurin danganansa da garinsa da danginsa, to ya fi kowa daraja da ɗaukaka da tsarkakuwa, shine min anfasikum. Ko kuma min anfusikum, ba mala'ika ba ne, mutum ne, shine ma'anan min anfusikum. Wanda ya karanta min anfusikum to daga cikin mutane, wato ba daga cikin aljanu ba. Allah ya aiko shi a araban ko wa ajaman, ya aiko shi zuwa ga shi ne ya fi kowanne ɗaukaka cikin mutanen Larabawa da ujman ko urban wa ujman, Larabawa da wanda suke ba Larabawa ba. Kaji an ce ujum ko ajam ko ujman, ana nufi da mene? Wanda ba duk Balarabe ba.
Urban ko araban ana nufi Balarabe ko Larabawa. Saraka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowa ɗaukaka, shi ya fi kowa daraja cikin Larabawa da ma sauran al'ummatai da ba Larabawa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa azkahum, shine mafi tsarkakuwa, mahtadan, wato a ma wato inda yake ya taso manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a asalinsa shi ya fi kowa tsarkakan asali kawai. Asalinsa to ya fi na kowa tsarkaka sallallahu alaihi wa sallama. Yasa ba a cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a tsatsansa akwai wani abu na abun aibantawa ko abin tir ko abun a'a, ba a faɗin haka. Don hadisi ya inganta a Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tara Kinanata, inna Allah tara Isma'ila min wardi Ibrahim. Allah ya zaɓi Isma'ila a cikin ‘'ya'yan Annabi Ibrahim. Yana da ‘'ya'ya daban-daban, amma sai Allah ya zaɓi guda ɗaya, shine Isma'il. A cikin ‘'ya'yan Isma'il kuma waktara Kinanata min waladi Isma'il, sai ya zaɓi wani Kinana sunansa cikin ‘'ya'yan wane? ‘Ya'yan Isma'il. Aka zo kuma ya ce to cikin kuma Kinana waktara Quraishan min Kinana, a cikin kuma Kinana sai zaɓi wani Quraishi sunansa, shine kabilan da manzo Allah ya fito. To daga Quraish kuma Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sai Allah ya sake zaɓen Banu Hashim a cikin Quraishawa, su kuma gidan Banu Hashim. Daga kuma Banu Hashim manzo Allah sai ce Allah ya sake zaɓen waktarani min Bani Hashim, ni kuma Allah ya zaɓe ni daga Bani Hashim. Ana khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyar min khiyar. Manzo Allah ce ni ne zababban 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 zababbu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka manzon Allah, Allah ya zaɓe shi, ya tsarkake shi mahtadan, wato asalinsa. Wa man ma Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake manzon Allah, ya ɗaga wato a darajansa a wato cikin wato a dukkanin abin da ya shafi man ma, wato Allah sun wajen ɗaukaka shi ko maɗaukakinsa ko tasowansa. Wa arjahum aklan, manzon Allah sallama shine mafi wato daidaituwan hankali ga dukkanin halitta. Ba wanda ke da hankali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine arjahum aklan, ya fi kowa saitin hankali. Hankalin manzon Allah ba irin na kowa ba ne, ya fi kowa hankali da kaifin basira da cikin hankali yana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata halluman, ya fi kowa tsananin haƙuri Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya mai haƙurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa awfaruhum ilman, ya fi kowa cikan ilimi. To ba dole manzon Allah ya fi kowa ilimi ba, shi Allah ne malaminsa, shi wanda ya koyar da shi Allah ne. Duk sauran ko mutane halitta ke koyar da su. Shi Allah ko ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya ce shi ya koyar da manzon Allah, shi ya sanar da manzon Allah dukkanin ilimin da manzon Allah ya sani, Allah ne ya sanar da shi. To don haka nan sai manzon Allah ya fi kowa ilimi, don shi ilimin shi na Allah ne, ilimin shi daga Allah ne. Ba wai duk malamai gaba ɗaya, har Jibril yake zuwa yake kawo sako, malamai suka ce Jibril ba malamin manzon Allah ba. Duk wanda ya ce Jibril yana karantar da manzon Allah ilimi ne da bai sani ba, to wannan mutumi ya yi saɓon Allah, ya kauce wa ijma'in malamai. Malamai sun ce Jibrilu ɗan saƙo ne daga Allah, ya isar wa manzon Allah saƙon Allah kaɗai, amma shi ba wai yana da wani karatu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da shi ba sai ya zo ya karantar da shi. A'a, shi yana ɗauko saƙo ne daga Allah, saƙon da Allah ya aiko shi sai ya zo ya isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah bai aiko shi ba sai ya tsaya sai ran da aiko shi, idan kuma ya aiko shi sai ya isar da iya abin da aka ba shi ikon isarwa, sai ya koma abin shi. Shi yasa ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Shi kanshi mala'ika Jibril ya ce ba ma zuwa sai Allah ya aiko mu. Manzo Allah ya ce Jibril ban ganka ba kwana da yawa, ya ce ai wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, in Ubangiji bai aiko mu ba za mu kawo ba, za mu zo ba ya Rasulullahi. Ai ba ma zuwa sai Allah ya aiko mu, in Allah ya aiko mu sai mu zo ya Rasulullahi. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, sauko wanda muke yi sai da umarnin Allah.
Saboda haka nan Allah shi ke aiko Jibrilu ya bashi saƙo ya kawo manzon Allah. Wani saƙon kuma Allah ya sanarwa manzon Allah shi da shi. Allah ya sanarwa manzon Allah kai tsaye, kamar yadda muka sani akwai hadisan da ake ce musu mene? Al ahadisul qudsiyya, hadisul qudsi ko, wanda manzon Allah sallama Allah ne sanar da shi wannan, ba Jibrilu a tsakani. Kuma haka nan da ya Isra'i da Miraji, muna karantawa a cikin wani sura, cikin suratul Najmi, Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Anan babu Jibrilu, Allah ya sanar da manzon Allah ilimin da ya so ya sanar da shi kai tsaye ba tare da wasu ɗan Jibrilu ba. Saboda haka Allah yana sanar da manzon Allah sallama ilmoma da yawa, Jibrilu kuma akan aiko shi ma da wasu ilmoman, amma ɗan saƙo ne, ba malamin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallama wa awfaruhum ilman wa fahman, shi yafi kowa cikan ilimi duk halittan Allah. Da kanshi ma ya faɗa, ya ce inni a'lamakum billahi wa atqakum. Manzo Allah yana faɗin darajar shi, ya ce ni na fi kowa halittan Allah gaba ɗaya, ni na fi ku ilimi kuma ni na fi ku tsoron Allah. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa fahman, shi yafi kowa fahimta, shi yafi kowa ganewa, shi yafi kowa wato fahimtar abin da ake so a fahimta. To babu mai fahimta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aqwahum yaqinan, shi yafi kowa ƙarfin yaƙini, wato yaƙini cewa Allah ne mai yi, ba wani wanda zai yi in ba Allah ba. Yaƙini da imani cewa Allah kaɗai shi ya cancanci a bauta masa, shi cancanci a bi shi, babu wani raurawa ko wani gargada a wannan abin da ya zauna a zuciyar manzon Allah, to ya fi na kowa yaƙini ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa wata rana an zo za a yi yaƙi, an dawo, manzon Allah sallam ya ce musu, ku zo mu koma mu je mu yaƙi mutanen nan. Suka ce ya Rasulullahi, ga wasu ana musu magani, jini na zuba a jikinsu, ga kaza ga kaza, ba mu gama wato magance ma marasa wanda aka jikkata su ba, a gama dan yin musu magani da sauransu ba, kuma za a koma yaƙi. Ya ce ku je ku zauna in za ku zauna, wallahi la azzu wannan walau kuntu wahdi. Ku je ku zauna in ma za ku zauna, ni zan je yaƙi ko ni kaɗai ne. Manzo Allah ce ko shi kaɗai ne zai tunkari kafiran duniya ya isar da saƙon Allah shi kaɗai. Saboda haka ya fi kowa ya ƙini da Allah subhanahu wataala. Wa azman, manzo Allah shi fi kowa himma, himma, himma babu yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a komai. A wajen ibada shine wanda yake sallah har kafafuwansa ke kumbura. Sai da tana Aisha ta ce ba kai ne Allah ya ce ya yafe maka abin da zai faru ba da abin da nan gaba da abin da kaza da kaza? Ya ce afala akuna abdan shakura, ba na zama mai godiya ba kuma Allah ya ma haka sai in kwanta in ta bacci. Ya fi kowa himma sallallahu alaihi wa sallama. Wa azman wa ashadduhum raf'atan, manzon Allah sallallahu raf'atan, shi manzon Allah shi fi kowa cikin halittan Allah ra'afa. Ra'afa jin kai, jin kai shine rahama. To idan jin kai ya ƙaru kuma ya wuce rahama, sai a ce ma abin ra'afa kuma. Rahama shi jin kai kenan. To in aka yi jin ƙan da ya girma, ya yi nisa, ya yi girmama, ya ƙaru akan wancan, sai a ce ma abin mene? Ra'afa. To manzo Allah shi ya fi kowa tausayi da ƙarin tausayi akan na bayi gabaki ɗaya. Shi ya fi kowa tausayi da jin ƙai sallallahu alaihi wasallama. Shine Qur'ani ma ya siffanta shi ko bil mu'minina ra'ufun rahim. Allah ya ce mashi kai ra'ufu ne ya Rasulullahi, ka fi kowa tausayi, ka fi kowa jin kai kuma sallallahu alaihi wasallama. Wa azkahu wa rahmatan, ya fi kowa rahma, jin kai da tausasawa da tausayi da jin kai. Na'am. Zakkahu ruhan wa jisman. Allah ya tsarkake manzon Allah ruhan, a ruhinsa, zuciyar manzon Allah, ko ka ce ruhin manzon Allah, don wasu malamai suna bambancewa tsakanin ruhi da mene da qalbu. Ruh wani lokaci yana zuwa da ma'anan qalbu, qalbu yana zuwa da ma'anan ruh. Amma idan aka yi maka magana don ka fahimta kai a sauƙi, qalbu Wani tsoka ne idan aka faɗa yana cikin ƙirji ta ɓangaren, ya fi karkata ɓangaren hagu, ya fi ta ɓangaren hagu, ya fi zama ta ɓangaren, wato ya fi karkata ta ɓangaren hagu. A ƙirji yake amma yana ta ɓarayin hagu kaɗan haka. Shi yake watsa ko ke abin ɗin taimakawa watsa jini da abin ɗinsa da kare kainansa a cikin jiki, kuma shi ke kai saƙo wa ƙwaƙwalwa, yana ayyuka da yawa. To wannan abin ana ce masa ƙalbu, shi tsokan nama. Amma wani lokacin aka ce ƙalbu ba shi ake nufi kaɗai ba, ana nufi ma'anan abin da ke ciki, wato harbawan da yake yi da irin saƙonnin da yake ɗauka yake kai wa ƙwaƙwalwa, yake kai wa jiki gaba ɗaya. Sai a shi wannan ma'anar da ke cikinsa shi ake ce ma ƙalbu, ba shi asalin tsokan ba a wani ma'anar. A wani kuma ma'anan in an ce ruhu ana nufi da shi wannan ƙalbin, amma akwai kuma ruhi. Ruhi shi kuma wani abu ne daban, ba a san shi ba, ba wanda ya san haƙiƙaninsa sai Allah. Yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Amma dai an tabbatar in ba ruhi mutum ba kasafai zai yi motsi ba. Amma ina ruhi yake a cikin jikin mutum, to ba za a iya kuma ba a sani ba, ba a san ina ruhin yake ba. Ruhi wani abu ne wanda duk mai rai yana da shi, amma ina ne mazauninsa, me ya haƙiƙaninsa, to ba wanda ya sani sai Allah. Yahudawa sai suka yi kwamiti da su da mene, da su da mushrikai na Makka. Sai suka ce ma mushrikan Makka, suka ce musu, ku faɗa mana wani abu mu je mu tambayi wannan annabi da yake cewa shi annabi ne, idan mu ƙure shi, in ya amsa mana mu ya kasa amsawa. Sai suka ce a'a, to abin da za ku tambaye shi, tambaye shi akan ruhi. In kun tambaye shi akan ruhi, duk bayanin da ya muku in ya amsa, to ba gaskiya ba ne, ba annabi ba ne. In ya ce muku Allah ne ya sani, to annabi ne. Suna zuwa sai suka tambayi manzon Allah sallama akan ruhi, menene ma'anar ruhi, ya ruhi yake? Sai Allah ya ko Jibril ya ce ga Qur'ani nan, aya ta sauka, yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ka faɗa musu, suna tambayan ka dangane da ruhi, to gaya musu ruh ɗin nan min amri rabbi, yana cikin lamarin Allah ne madaukakin sarki Ubangiji na. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba abin da aka baku daga ilimi sai ɗan kaɗan. Shikenan sai zama aka fahimci cewa lallai su kan suka tabbatar da manzon Allah annabi ne, amma har da haka ba su imani ba. To wannan Allah ya tsarkake ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tsarkake jisman ko jikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu jiki mai tsarkin na manzon Allah, babu ruhi mai tsarkin manzon Allah. Ka san shi yasa masu salati masu kewa ruhin manzon Allah salati, zaka ji suna Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi. Ya Allah, kai wa ruhin manzon Allah salati, kai wa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Jikin manzon Allah tsarkinsa ya kai ga ba wani abu na ƙazanta da ya taɓa fita daga jikin manzon Allah, babu. Duk abin da ke fita daga jikin ɗan adam to na ƙazanta da na ƙyama, to shi manzon Allah babu shi. Shi wannan abin da yake fita in zufa ne ya fi kowane turare ƙamshi. Idan kakinsa ne albarka ne da shi, sahabbai ma cafewa suke suna shafawa a hadisin Bukhari, su shafe a jikinsu, su shafe a fuskokinsu da sauran fatin jikinsu. Idan bawalinsa ne shanyewa ake yi. Wani mai jiki ne irin jikin manzon Allah? Ai babu. Ba mai tsarkin jikin annabi sallama wanda zai bawali a ɗauka a shanye. Wata da ta shanye cikin iyalansa ya ce kika shanye bawali? Ta ce ai ni na ɗauka ruwa ne da daddare kawai na raruma na ce. Ya ce to la tashaki ba nake abadan da kai baki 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 ba ciwon ciki, kin gama ciwon ciki daga yau, saboda ta sha bawalin sayyidul awwalin wal akhirin. Bawali aka sha, to wani irin tsarki ne ko da jikin manzon Allah wanda za a sha bawalinsa a zauna lafiya, ya zama ma magani garkuwa, ba za a sake ciwon ciki ba. Wannan fa shine irin jikin manzon Allah, shine jikin annabinmu da ake gaya mana, shine wanda bai taɓa tsugunawa zai kewaya ya duka a je a ga wani abu a wurin ba. Duk in ya je ya duka sai a je a ga ba komai, ƙasa ta fi ku buƙata. Duk abin da zai fito daga jikin manzon Allah ƙasar sai ta haɗiye ta ci. Saboda mene? Saboda tsarkin jikin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tsarkin jikinsa, ana faɗa mana yadda manzon Allah tsarkin jikinsa yake. Jininsa ba najasa ba. Sahabbai jini ya fito daga jinin manzon Allah sallama sai sa harshe su lashe, sai su lashe, saboda tsarkin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin na kowa ba. Sauran mutane jikin jininsu najasa ne, in ya zuba maka a jiki kafin kai sallah sai ka wanke. Amma na manzon Allah in ka samu dama ka lashe ka shanye. Saboda mene? Saboda tsarkin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine malam a nan yake ce mana Allah ya tsarkake manzon Allah a jiki, ya kuma tsarkake shi a ruhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ka san da Allah zai tsarkake ruhin manzon Allah ko zuciyar Annabi sallama, sai ya aiko Jibrilu, sai aka kwantar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka tsaga ƙirjinsa, aka ciro zuciyar manzon Allah, aka zo da wani zuciyar sannan mai tsarki, sai aka ciro zo da wani tasa na zinare, sai aka da wani ruwa a ciki, sai aka saka, aka wanke wannan zuciya, sai aka mayar aka saka, sai aka shafe ƙirjin manzon Allah, sai ya tashi kaman ba a taɓa taɓan jikinsa ba, ba kaman ba shi aka tsaga ba, ba alaman tsagin kwata-kwata, an maida an shafe, an wanke. Wasu malamai suka ce sau biyu aka tsaga, sira ya tabbatar da cewa sau biyu aka taɓa tsaga ƙirjin manzon Allah aka cire zuciyarsa. Sau biyu Allah yana aiko mala'ika ya cire, wai aka ce duk wani rabo na shaiɗan a cire a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk da shi ma maganan shi, ma'anan shi, ma'anan cire rabon shaiɗan za mu zo daga baya magana a kansa. A na'am. Wa hashahu, haka ne ko? Wa hashahu aidan wa wasma. Annabi sallallahu alaihi wasallam hashahu, Allah ya tsarkake shi aiban da kowane irin aibi, wa wasman da wani abin tir, abin asha, wasmu kenan. Manzo Allah ba za a taɓa gani shi ya aikata wani abu na aibi ko na wani abun asha ba, ba za a taɓa gani ba sallallahu alaihi wa sallam. Ba a taɓa ganin yayi ba tun da ya taso da ƙananan shekaru kafin ya girma, da kafin ya kai shekarun 40 da aka bashi manzanci, haka kuma bayan manzanci ya zo, ba a taɓa ganin manzon Allah sallama ya shiga cikin wani abu na asha ko na kash ko na tar ko mara daɗi ba, ba a taɓa gani ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsarkake shi daga wannan. Atahu wa atahu hikmatan, Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hikma, shine shari'a, shine fasaha, shine daidaitaccen zance. Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hikma wa hukman. Allah ya bashi hukunce hukunce, ya bashi alqur'ani, ya bashi hukuncin halas, ya bashi hukuncin haram, ya bashi abin da Allah ke so da abin da Allah baya so, duka Allah ya bai wa manzon Allah sallama ya karantar da al'umma gaba ɗaya. Shine ya bashi hikmatan wa hukman. Wa mene? Wa fataha bihi a'yunan umya. Allah ya buɗe da manzan Allah idanuwan da suka makafi, sai suka buɗe da albarkacin manzan Allah. An idanuwa da makafi ne, ba su ga gaskiya ba balle su bi ba, ba su ga addinin Allah ba balle su bi, ba su ga barna ba balle su guje mai. Dukkansu suna tafiya cikin ɗimuwa, idanuwansu makafi, amma manzon Allah ya buɗe wannan idanuwa, suka ga shari'ar Allah, suka ga daidai suka bi, suka ga sunnar Manzon Allah, suka ɗauri suka bi a kai, suka ga tafarki gaskiya suka bi, suka ga ɓarna suka nisanta. Annabi sallama ne kaɗai ya zo da wannan alkhairi. Shine Allah ya buɗe idanuwa makafi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa quluban gulfa, da wasu zukata wanda suke rufaffu malam, zukatan bayi suna kulle, suna ɓame, alheri baya shigansa, wani abu na albarka baya shiga. Sai ga Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzon Allah, zukata sai suka buɗe, sai hasken musulunci ya shiga, hasken imani ya tabbata, sai aka samu zukata suka buɗe da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa azanan summa, da kurame, wato ida kunnuwa da suke da samamu, suke da kurunta, sai ga Allah ya buɗe kurunta, ba sa jin gaskiya balle su ɗauka.
Ba sa jin barna balle su bambance shi tsakani. Sai ya zama Allah subhanahu ta'ala da ya aiko manzo Allah, sai kunnuwan nan suka buɗe, sai suka ji gaskiya suka ɗauka, suka ji alƙur'ani suka kiyaye, suka ji sunnar Manzon Allah suka ɗauka, suka yi amfani da shi. Wannan duk albarkacin zuwan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa amana bihi, sai waɗanda suka yi imani da shi suka yi imani. Wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allah ta'ala lahu min al-magnami sa'adatan as-sa'ada min al-magnami ko min magnami sa'ada. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙaddara wasu mutane suna da ƙisman wani rabo na sa'ada, na dacewa, na albarkar duniya da na lahira, na gam da takatar na alkhairin lahira, za su samu aljanna, shine babban sa'ada. Wanda Allah ya yanka musu wannan rabon sai suka yi imani da manzon Allah. Wanda Allah ya yanka musu rabon lahira, to fa amana, sai suka yi imani bihi da shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda Allah ya yanka musu rabo a lahira. Wa nasarahu, kuma suka taimaki annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yada addinin Allah, saboda Allah ya ba su wa ya kaddara musu wani rabo da a lahira. To ba wanda zai imani da manzon Allah wallahi sai wanda ke da rabo a lahira. Duk wanda kaga yayi imani da manzon Allah, yayi manzon Allah yanda Allah yake so, to rabo ne Allah ya yanka masa a lahira, yana da wannan rabon zai samu. Wa kadzaba bihi man kataba Allahu alaihi shaqa, wanda ku Allah ya rubuta masa shaƙa'i, tsiya da asara a lahira, sai ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga ya ƙaryata manzon Allah ya mutu a haka, to Allah ne ya rubuta masa tsiya, tsiya mafi girma, ba wai rashin kuɗi ba, ba talauci na duniya ba, shine talaucin lahira. Mutum ya je aljanna bai da ko ya je lahira bai da komai, bai da wani guzuri na imani, bai da guzuri na aiki mai kyau, wannan ya yi asara, shine babban matsiyaci gobe a lahira. Allah ya dacar da mu. Shine matsiyacin lahira. Man kataba Allahu alaihi shaqa hatman, wa man kana fi hazihi a'ma, wanda ya zama makaho a nan duniya, wa huwa fil akhirati a'ma, gobe a lahira ma makaho. Me yake nufi? Ɗaya daga cikin malamanmu ya je ƙasar, ya je ɗaya daga cikin ƙasashe, sai wani malami ya ce masa ai shi bai gane tawilin da suke fassara alƙur'ani, suna fassara wasu alƙur'ani suna ma'ayoyin ƙur'ani tawili. Sai ya ce to kuma mutumin da yake faɗin hakan makaho ne. Sai ya ce to bari in gaya maka, ba za mu tawili ba, amma bari in ja maka aya. Ƙur'ani ya ce man kana fi hazihi a'ma, duk wanda ya zama a duniyan nan makaho ne, wa huwa fil akhirati a'ma, gobe a lahira ma zai tashi makaho. Sai ce ba haka ake nufi ba, kaza kaza. Ce kamar yaya? Ya ce ai ana nufi makantar zuciya. Ya ce to shi ne mu ma muke bayani irin wannan. Ƙur'ani ya ce wanda ya zama makaho a duniya, to a lahira ma makaho ne. Mu mun san makaho shine wanda idansa babu bai gani. Da ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, wanda ya zama a duniya zuciyar shi ba ta ganin gaskiya ta bi, to gobe a lahira ma haka zai tashi makaho a idanunsa, ba zai ga komai ba, za a dinga kai komo da kara kai ta yin hisabi, amma shi bai ga komai ake yi ba, saboda shi makanta ta tabbata masa. Allah ya kiyaye mu. Ina ganin muna neman inda za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Wa huwa fil akhirati a'ma. Sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, salatan tunammi tanmu, salatan tanmu wa tunma, ya ce salatin da take girmama wa tunma, kuma ake ƙara girmama ta, ake kambaba ta. Wa ala alihi, Allah yi salati ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alayansa. Malamai sukan ce akwai Ali Ali, Ali Aqil, Ali Ja'far, Ali Aqil. Waɗannan su ne alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali Aqil, Ali Ali, Ali Abbas, Ali Aqil, Ali Ja'far. Waɗannan su ne alayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu kuma sukan ce akwai bambanci tsakanin ahalun nabi sallallahu alaihi wasallama, Ahlul Baiti da alil baiti. Alil baiti wasu jama'a ne daga cikin Ahlul Baiti, to amma dai mafi ɗaukakansu, mafi darajansu sai ne ahalul kisa'il, wanda manzon Allah ya taɓa lulluɓe su a wani bargo, ya ce Allahumma ha'ula'i ahli baiti, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Ba manzon Allah ya lulluɓe su a bargo, ya ce Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarinsu, Allah ka jibinci lamarinsa, duk wanda ya yi adawa da su, Allah kai ma ka ƙi shi kai adawa da su. Su ne sai da tuna Fatima, mijin sai da tuna Fatima Sayyidina Ali, ƴaƴan sai da tuna Fatima Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, su hudun nan dukka a ciki su suka fi kowa ɗaukaka, suka fi kowa daraja, suka fi kowa wato matsayi da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma soyayyansu wajibi ne, ba su kariya wajibi ne, kiyaye haƙoƙinsu kiyaye haƙoƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba a wasa da haƙƙin Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillah, ba a wasa da haƙƙin Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu alaihi salam, ba a wasa da haƙƙin Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein. Mutane ne wanda a dukkanin halittan Allah wanda manzon Allah ya rayu da su a kusanci, a jini da matsayi na kusanci, babu kamar su a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda manzon Allah ya nuna ma ƙauna da soyayya kamar su. Haka ba a wasa da lamarinsu, duk sanda za a faɗe su ana faɗan su cikin ladabi, duk lokacin da za a yi mu'amalance su ana mu'amalan su mu'amala da girmamawa. Wannan shine abin da yake addini a wajen malamai, kuma su ne ake ce ma ali nabi sallallahu alaihi wasallama, ali Ahlul Baiti. Sannan akan haɗa wasu a ƙara kamar yadda muka faɗa, Ali Abbas da Ali Aqil da Ali Ali, su kuma kowa akan matakin su da Ali kai Ali Aqil kai. To Allah, malam ya ce Allah ya masa salati wa alaihi wa alihi da alayansa, wa sallama da aminci, tasliman, aminci mai yawa. Ina ga daidai nan sai mu tashi amma ba'ad. Kaga mun zo daidai nan sai mu tashi amma ba'ad a karatunmu na gaba. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadan mu, Allah ya sa muna daga cikin intattun bayi a wannan wata da ya shuɗe na Ramadana, kuma Allah ya kyautata, ya sa muna cikin masu kyautata ayyuka a sauran watanni da zai zo mana a rayuwarmu duka baki ɗaya. Insha Allah wannan muƙaddiman da malam yayi kenan. Idan muka tashi gobe ko karatunmu na satin gobe, sai mu tashi amma ba'adu, wato lokacin da malam zai fara bayani dangane da dalilin rubuta wannan littafi da kuma abubuwa da wannan littafi ya ƙunsa. Wannan ya yi muƙaddima ne, ya yi salati da kuma wato salami ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya datar da mu. Ina ga karatunmu na gaba insha Allah za mu ba da daman rage lokuta na tambayoyi a ƙarshen lokaci. Allah ya karɓi ba da mu baki da wato da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.